Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cafke sama da mutane 100 da take zargin 'yan luwaɗi ne a jihar Delta da ke kudancin ƙasar. An kama mutanen ne lokacin da suka taru suna ɗaura auren wasu biyu daga cikinsu. Ga rahoton Imam Sale.
Bayanan da na tattara sun nuna cewa jami'an 'yan sanda ne suka kutsa wani otel da ke garin Epan da ke jihar ta Delta. Kana suka tsare mutanen sama da 100 da ake zargin cewa 'yan luwaɗi ne, ciki har da mutum biyun da aka taru ana bidirin aurensu a matsayin mata da miji duk da cewa dukkansu maza ne. An yi ta yaɗa hotuna da bidiyon waɗanda aka kama ɗin a shafukan sada zumunta yayin da jami'an na 'yan sanda ke ta su. A bisa dokokin Najeriya dai, neman jinsi ya saɓa doka, don kuwa ko a shekarar 2013 gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ta zartar da wata doka da ta tanadi ɗaurin shekaru 14 a gidan yari ga duk wanda aka samu da aikata irin wannan. Yayin da kuma duk wanda aka tabbatar cewa ɗan ƙungiyar 'yan luwaɗi ne zai shafe shekaru 10 a ɗaure. A shekarar 2019 ne aka soma gabatar da wasu mutum 47 da aka kama bisa irin wannan zargi a ƙarƙashin dokar. Amma bayan shafe shekara guda ana tafka shari'a a kotu, ƙarshe an wanke su. Kama masu neman jinsi dai ba sabon abu ba ne a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, domin a baya-bayan nan ma ƙasar Uganda ta zartar da dokar hukuncin ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka samu da irin wannan. Ƙasashen yammacin duniya da dama na sukar irin waɗannan dokoki da suke kallo a matsayin tauye 'yancin ɗan adam.
Rahoton da Imam Sale ya haɗa mana kenan. To.